Muna tare da tsohon kwamishinan da wani na faɗa gaske ne, muna tare da tsohon kwamishinan ma'aikatar works, ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, wanda bayan shi ma akwai wasu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano wanda ya haɗa da permanent secretary da wasu daraktoci guda huɗu, bisa zargin ɗaukar kuɗin gwamnati ko sace kuɗin gwamnati da aka yi a ranar 3 ga watan April da ya wuce. Wannan abin ya faru ta hannun wasu kamfanoni, waɗanda kamfanonin ne yanzu muke ƙoƙarin ma mu san daga ina suke, waɗanda kamfanoni, because saboda binciken da muka yi da ya nuna mana kamar kamfanonin ma Abuja suke, amma da muka yi bincike amma hukumar take yi wa kamfanonin rijista, sai muka cewa su a iya record da hukumar take da shi, kamfanonin suna Kano.